An ɗaura wannan gumakan akan wannan duwatsun, sai su ringa kai kawo tsakaninsu, sai su ringa kai kawo kamar suna sa'ayi. To su kuma musulmai da suka zo suka ga abin kyama ne, ya da a ce inda aka ajiye gumaka kuma su kuma su ringa sa'ayi a wajen. Sai Allah ya ce musu a'a, ba laifi, ai ba don ba mu gumakan kuke ba, ai kafin a ajiye gumaka a yi sa'ayi, ai akwai wanda ta fara yin sa'ayin. Wace ce? Na Hajara. Yawwa, Hajara kuyangan Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin Annabi Ibrahim ya taho, sai ya zo ya ajiye Hajara da ɗanta Annabi Ismail alaihi salam, sai ya bar su ya tafi. Bayan tafiyansa, ruwan da suke da shi ya ƙare. To shine sai ta hau dutsen Safa tana leƙawa don ta ga ko da ta ga wasu wanda za su taimaka musu da ruwa. Ba ta gani ba, ta sake gangarawa ta je dutsen Marwa. Kaga hawanta Safa ɗaya kenan, komawanta Marwa biyu, dawowanta Safa har san da ta yi, ta fara a Safa ta ƙare a Marwa, bakwai kenan. To kaga an samu sa'ayi tun kafin me su lokacin Ƙuraishawa su zo su sa wannan gumaka a yi sa'ayi domin su. To shine take cewa ai an yi sa'ayi, ba su suka fara ba. Allah ya ce to ai ba su suka fara ba, daman Hajara ta riga ta fara, don haka ba laifi ba ne ku yi abin ku, ma'ana ba laifi ba ne na me, na kada ku ji kyama, amma ba wai ba laifi ba ne na in ba ku yi ba. Ina fata an fahimta. Shi ne ta gaya masa haka. Da ta gaya masa haka sai ce to shikenan. Kaga wani yana cewa fiqihu kenan na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ta fahimci wani hukunci wanda sahabi bai fahimci hukuncin ba, shi yana ganin kaman ba laifi ba ne, amma ta ce masa tabbas laifi ne, wanda bai yi ba ma bashi da aikin haji. Don haka wannan fala junahan ba yana nufin wai ko da ba ka yi ba ko kuma ko da ka yi ba. A'a, kada gumaka da aka sa ya zamanto su ka ji kyaman yi, amma wajibi ne yi. To wannan dalili kenan daga ayoyi. A wannan ayoyi guda biyu mun samu mai dawafi, mun samu sa'ayi. To ka iya samu wani ɗan zafin kai sai ce maka to ai iya su wajiban kenan aikin haji, don wanda suke ganin cewa Qur'ani ne kawai. Kai ka san duk wanda ya ce maka Qur'ani ne kawai za ka yi ibada da shi, ba karatu yayi ba. Yawa, ba karatu yayi ba, domin karatu daban, fahimtan karatu daban. Yawa, inda zai fahimci abin da ya karanta na Alƙur'ani, dai fahimci cewa lalle Qur'ani ƙarin bayanin sa yana cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu shine za a kawo mana sauran a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mali ya ce mina sunna, dalili na cikon sauran rukunnan a sunna, an Abdurrahman bin Ya'mar ad-Dili, an karɓo daga Abdurrahman dan Ya'mar ad-Dili, ƙala yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa bi Arafa, lokacin yana daidai Arafa. Faja'a nasun aw nafarun min ahli Najdin, sai wasu mutane ko wata tawaga suka zo daga Najd. Fa'amaru rajulan fanada Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka umarci wani da ya kira Annabi mai tambaya, ya kira musu Annabi ya mai tambaya, kaifal hajju, cewa a musu bayani yaya aikin haji yake. Fa'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan fanada, sai Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi sai ya umarci wani, sai ya ce to tun da ya fahimci akwai buƙatan ƙarin bayani game da aikin haji, a tattaro mutane. Aka yi kira, aka yi shela, aka ce kowa ya taho. Bayan sun zo sai ce alhajju, shi aikin haji, alhajju yawmu Arafa, ya ce aikin haji shine ranar Arafa. Kaga ai ayoyin nan ba su ambaci Arafa ba. Yawwa, kamar yadda Izzuddin bin Abdussalam, Allah ya masa rahama, yake cewa abinda ake nufi ana kaddara cewa idraku bi ma'ana aikin haji shine ka riski tsayuwan Arafa. Na farko kenan, Annabi ya gaya musu muhimmancin wani abu mai muhimmanci daga cikin aikin haji. Sai ya ce musu kuma man ja'a qabla salati subhi, duk wanda ya zo Arafan nan kafin sallan asubahi, min lailati jam'in, a daren da za a yi taro haɗuwa na ranar Idi kenan washe gari, tunda ai ana hawan Arafa ran nawa ne ga wata? Ran 9 ko? Yawwa, Sallah kuma fa washe gari ran 10. To kaga sani sai ce lailatu jam'in, daren taruwa. Yaushe ake taruwan? Ranar Juma'a, ai ranar 10. Sai ce to duk wanda ya zo wannan filin Arafan kafin dai sallan subahi,